Muna fata malamin Allah ya saka mashi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Muna magana akan babun sallah ne ko? Yanzu muna magana akan kiran sallah da iqama. Mun kiran sallah mun gama ko? Yanzu sai iqama insha Allah, gashi na harfu ba. Yace al-iqama bi ma'ana iqama. Hukumuha al-iqamatu sunnatun wajiba li kulli salatin ko li kulli salatin fardin min as-salawat al-khamsa. Yace ta da iqama sunna ce wajiba. An gane? Bi ma'ana sunna wajiba ta da iqama a cikin sallah. Ana yaushe ake yin ta? Ya shiga kowace sallah ta farilla cikin sallolin nan guda biyar. Bi ma'ana za ka yi azahar sai ka yi iqama, la'asar ma haka nan, min salawat wanda in ana bin ka bashi sun kuce maka ba kai ba, in ka zo sai ka rama su. Hasali ma akwai yasirul fawaid da za a ce yan kaɗan suka kuce maka, wanda in ka zo kai wadda take lokacin baka yi su ba, wannan ɗin ba ta yi ba, dan yasirat ne. An gane? Yace haka ake yin iqama ga kowane sallan farilla, li qawlihi, dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ma min salasatin fi qaryatin wala badwin, babu wani mutum uku misali ko mutane uku cikin birni ko kuma ƙauye, la tuqamu fihi masalata, ba a tsayar da sallah a cikin wannan ƙauye din, illa stahawada alaihim shaytan, fa sai kawai lalle shaytan ya musu isgiranci, ya musu wasa da hankali, yana cewa bi ma'ana ya nasara a kansu, ya hana su yin abin da Allah ya ce su yi. Fa alaihim bil jama'a ko fa alaikum bil jama'a, ko dai jama'a bima kullun kuna, ina ba ku umarni in ji manzon Allah, kullun ku samu kuna tare da al'umma, kuna cikin mutane. Wannan shine matsalar mu yanzu, dan siyasa dan kadan sai raba kawunan mutane, ba kallon alherin wane ko alherin wane, kawai da wani abu ya gitta sai ka ce ani ba ni ba shi, haka dai ake abin nan. Alhali innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami shine alqasiya. An ce kura na ɗaukar tinke na taware ne ko? In ka zo kai ma kana misali kai malami ne, kana ganin ka ci ka sha, in ka zo ka ware, yau da gobe sai ta halinta akan ka, sai ka gane sharrin wannan warewa. To kawai ka tsaya cikin al'umma shine alherinka. Wanda ya yarda da maganarka ka gyara mishi, wanda bai yarda ba a tafi haka nan, kai dai kai abin da kake iyawa. Amma wannan yanan wannan yanan, kullum muna nan muna ta cikin kanmu da kanmu, wannan ba zai taimaka mana a rayuwa ba. Yace fa inna ma ya'kulu dhi'bul ghanam al-qasiya, abin sani kawai dama kura na cinye tinke na taware ne, bi ma'ana kaman garken tumaki in suna haɗa guri guda kan suna haɗe kawai, kura da ta zagayawa tana kaiwa tana komowa, amma ta kesa cikin su ta ɗauke guda ɗaya ba za ta iya ba. Har gari ya taho ko asuba ta matso ta ga kai za a kama ta, sai ta gudu ita ma ta bar su haka nan. Amma da wani ya firgita cikin wannan dabbobin ya ware yana me me me, kawai sai ta ɗauka sai ta gaba abinta. Haka nan matsayin malamai suke ko al'umma gabaki ɗaya haka suke. In dai ka ba al'umma to kawai ka sa kanka cikin haɗari. Allah ya tsare mu. Sannan to sigatuwa, mun ce wannan iqama ko ta da iqama ga kowane sallan farilla sunna ne wajiba. To ya ake me siga, bi mana me za ka yi a ce wannan ka iqama, shine sigatuwa. Wa sigatuha kama ja'at fil hadis na Abdullahi ibn Zaidin, wanda aka ba shi misali shi ya ga dama kiran sallah a mafarki ko har manzo Allah zai tabbatar masa da shi. To yake cewa allazi ra'a ru'ya al-adhan, wanda shine ya ga mafarkin kiran da ake kiran sallah. Hiya yanda ake faɗa a ce an yi iqama shine Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan yana kaman ya kawo ɗaya ne, Allah ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala fala, ɗaya dai ake yi, shine iqama. Bi ma'ana kamar bambancin sa da kiran sallah. An gane? To sai yake cewa tambihun ko tambihan, ga wasu tambihan guda biyu, ma'ana kamar tunatarwa guda biyu. Yace al-imamu amlaku bil iqama. Misali ka zo ana rigima, don kullum al'ummar musulunci ta san haɗin kai ne a zauna lafiya. Liman yanzu da misali ladan ya kira sallah ko yanzu kuma da ladan ya tada iqama misali. Sai a to ya za a gane misali haƙƙin waye tada iqama, haƙƙin wane ne? An sana maka ba shakka kiran sallah haƙƙin ladan ne, shi aka amince mawa ya kalli lokaci ya kirawa sallah, ba mai sai shawara da liman ba. Amma gurin tara sallah fa kuma nan ma kawai sai tsaya so mai iqama, sannan liman ya tawo tana zo a ce Allahu akbar, ko yanzu wa yake da haƙƙin da za a ce iqama tana kan shi? An gane? Ta shi al-imamu amlaku bil iqama, liman shi yafi kowa iko akan magana ita da sallah, bi ma'ana sai ya shigo shi to a tada sallah ko a gyara sahu. An gane? Fala yuqimu al-mu'adhdhin salata Illa inda hudurul imam. Wanda ke kiran sallah bai yiwa kawai kama ta da sallah ta da iqama haka nan, sai idan liman ya riga ya zo, ya zo ya ce mishi to a ta da sallah, sannan sai a ta da sallah. Wa idnihi bidhalika, sannan kuma sai ya ba a ta da sallan sai sun tabbatar da kowane sahu ya tsaya irin yadda yake, domin amanan wannan sahun a wuyansu ne. A tsaye da sahu, a tsaye da sahu, wa ke faɗa? Ba liman ba ne ba? Kenan wa ya kamata ya sa ido ga an tsaye da sahu? Shine liman. Haka nan sai an gama komai tukunna, ya gama dubawa, ya tabbatar da yanzu ba wani abu. Allah, haka ake yin sallah. Mai kiran sallah daban, ya zo kira sallarsa, sannan kuma sai liman ya zo, sannan a ce kuma a tada sallah, ya ce kai yi kama. A lokacin fa yana cewa ba kai za ka kira, kai ka kira sallah ko misali ba kai za ka tada ikama ba, ya ce wane tada ikama. Liman yana da wannan iko. Ba kawai kullum dole sai ladan misali ba, a'a, shi ya kira sallah ya gama aikinsa. Yanzu liman ne ke da dama akan maganan wa zai ta mishi da ikama, ya sa wanda ya kira sallah ko kuma wani wanda ya kira sallah ya tada ikama, bai da matsala. An gane? Yace wala allahu itidal bi shahidin akar, yana yiwa kuma an sama kankarfa itidal bi ma'ana an kara mashi ƙwarin gwiwa da wani dalili can da aka samu na daban. Akwai shahid da ke magana. Kun san shahid shine a ce misali an kawo hadisi, akwai rauni, akwai rauni kaza, amma kuma ai gawa ne ya kawo magana irin wannan, shi kuma wancan magana babu rauni a cikin ta, cikin nan an samu abu, wannan ya ƙara ma wannan ƙarfin gwiwa. Shine yurawnahu ko an Ali aw Amra, ko an Ali an aw Amra. Yace wa ammal adhan, shi mai wancan shine abdin ne, shahid kin aka samu ne kara mushin ƙarfi. Yace wa ammal adhan fa innal mu'azzina amlaku bihi, sai dai maganan kiran sallah kam mai kiran sallan shi fa kowa cancanta iko akan kiran sallarsa, shine min ghairihi, amlaku min ghairihi. Fa yu'adhdhinu idza dakal waqt, shi zai kira sallah in lokacin sallah din ya shiga. Wala yantaziru ahadan wala yasta'dinu, kuma bai jiran kowa. In ce ahadan bi ma'ana har liman, ba sai ya jira liman ba, kuma bai sauraron kowa, kawai shi ke da ikon lokaci yayi ya zo ya kirawo sallah, kawai sai ya kirawo sallah. Wannan da ya ce ya sa'azinu ɗin nan imaman kana aw ghayrahu, yana jira liman ya ce mashi ya kira sallah ne ko wani liman ne? A'a, shi mai kiran sallah ladani bai jiran kowa misali. An gane? To sai maganin mustahabbat na ciki, ya ce yustahabbu ma yali, ana so ne yanda za a samu in za a kiran sallan ne ko za a yi kama ne, ga yanda ake son a yi shi a cikin siga. Akwai at-tarassul, shine tamahhul, bi ma'ana bin abu a hankali. Misali in kun kula a kiran sallah za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ba kenan an tafi a hankali a hankali ba wurin kiran sallah kenan, shine fil azan wal hadar. Sannan kuma abun a haka nan a jere, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan a wurin ta da iqama, shine asra fil iqama. Liqawli da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam li Bilal ibn Rabah, idza adanta farko fa tarassal, in kana kiran sallah kai tasil, bi ma'ana ka bi a hankali. Allahu akbar, ba akwai ma mustahabbancin cewa ya riƙa juya haka ba, yana juyawa haka kafin ya gama kalma guda ɗaya, ina tasili kenan. Wa idza qamta fahdar, amma in ka zo iqama kai hadar, shine haka abu kawai. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ka gama iqama kenan, shine kai da sauri a jere haka nan, wannan abin wannan. Amma kiran sallah ka tsaya kai daki daki tukunna, wannan na bin wannan, amma cikin tarassul a hankali. An gane? To sai na biyu, kuma ya rinka bin wanda ke kiran sallan nan, amma yayi abinsa a ɓoye, sirran. Fa yaqulu, sai ya ce sami Allahu ko ina ne? Yaqulu sami'u mislu ma yaqul mu'adhdhin, mai sauraron ya rinka faɗin shi ma abin da mai za, inda kawai za a ce ba za su yi daidai ba. Misali in ya faɗa shi kuma ya faɗi abu daban haka nan, ba zai misali Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma zai faɗi haka nan ne. Yace illa lafza hayya ala sala, sai an zo gun ake cewa hayya ala sala, ku yi taso zuwa ga sallah, ku yi gaggawan zuwa gurin sallah. Hayya ala fala, ku taho zuwa wurin samun rabon nan. Ko muqim ko kuma sami'un nan sai ya ce aqamaha Allahu wa adama, Allah ya tsaida ita kuma Allah ya tabbatar da ita, Allah ya dawamar da ita. Aqamaha Allahu wa adamaha. Yace haka ake faɗa. Allah uswatun wa ma atakum rasulu fakhudhu, haka kasunan da yawa.
Sannan wali marawa, sannan kuma gashi rawa Muslim, Imam Muslim ya rubuta hadisi ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza sami'tumul mu'adhdhin yaqulu ko faqulu mithla ma yaqulu. In kun ji mai kiran sallah na kiran sallah, ku rinka faɗin irin abun da shi, hayya ala sala, hayya ala fala, ku ce la hawla wala quwwata illa billah. An gane? Idan ya gama kuma ya ce fa sallu alayya, sai ku mun salati, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Summa sallallahu lil wasila. Gashi nan ka ko ina ya ce fa Allah ya kalli mai matsalanka, ya maka maganin matsalanka, shine da rifa'a, ana daga ma abin nan ɗinka haka nan. To in kai ɗaya ko ka ce ma Allah ya yi ma manzon Allah guda ɗaya, to kai kuma za a ma guda 10. Summa sallallahu alaihi wasila, sannan sanar da wani bawansa a aljanna za a samu wannan matsayin. Wa arju, manzon Allah kuma wa arju, ni ina fatan an akuna ana huwa, ina fatan a ce ni ne wannan bawa. An gane? Sallallahu alaihi wasallam. Faman salla li alwasila, faman sa'ala li alwasila, dole roƙa mini wannan wasila ɗin nan, to halat lahu shafa'a, to shi kuma lalle ceto ya tabbata a kansa. An gane? Wannan ba babin falala kenan ba, yin abubuwa na zaka ce kai ka tara ma kanka abubuwa da yawa. Wa alaikum assalam. Eh, yawa allazi wa'ata shine wasila. An gane? Wa alaikum assalam. Sallallahu alaihi wasallam. Kace sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan salati da wasila wanne ne ke gaba?
Salatin ake fara yi, sannan sai ai wasila. Yace fa sallu alayya summa sallallahu lil wasila. Kalmar summa akwai tartibi amma akwai taraqi. Ka gane? Jere abin yake amma akwai dan gap tukunna. Yawa. A wannan haka yake abin nan. Sai kayi salatin tukunna, masallar sallama kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Gwargwadon misali wannan ruwaya zaka bi. Sannan kuma sai ka ce gashi wannan Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, shine tambayar wasila. Mun gane? Wa alaikum salam. Gashi nan zai magana akan shi, shi ba a ce ka ce wani abu ba. Maganar as-salatu khairun minan nawm ba a ce ka ce wani abu ba. A gane? Yawa. To sai ce mene? Yace adda'u bi gai ako bi khairin ba'd al-adhan. Sannan an baka dama kai kan mai saurare ka roƙa ma kanka alheri bayan mai kiran sallah yana kiran sallah, bayan an kira sallah. Yanzu muke cewa manzo Allah ya ce ai mai salati, a tambaya mashi wasila. To kai din ma ba a kulle ma naka kofan ba, kai ma ana kiran sallan kana naka roƙon naka buƙata din, kai ma ka tambayi bukatanka. Lima rawa at-Tirmidhi wa hasanahu anhu sallallahu alaihi wasallam ko ya ce addu'a la yurad bayna al-adhan. Maganan kira in kai addu'a ka ce Allah kaza kaza kaza, ba a mayan maka in ka zo kai tsakanin kiran sallah wal iqama da kuma da iqama. An gane? Kenan anta hurrun, ka tambaya kai wa manzo Allah salati, ka tambaya mashi wasila, sannan ai kana da lokaci kama ce a zo a tada sallah. Ba har nafila muke yi ba. Za ka duk cikin abin nan, duk cikin addu'a ne. Nafilan kan kai tambayi abin zaka tambaya in ka sa kan kasa, ko kuma kawai bayan ka gama wasila din ne kai ma ka tsaya, kai ma kai naka ka tambayi naka din. Fasha rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kai ma kana iyawa. In kai wannan addu'a din ba a dawo maka da shi. An gane? Domin kun san Allah karimun ne. Idan ya ce a manzan Allah kuma aka yi din, ya ce kuma ya ansa, sannan kuma aka biyo baya da wani abu bayan na manzan Allah din, zai mai da wannan abu? Allah ba zai wannan ba. Ba zai wannan. To kai din ma ka raba naka jikin addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce warawa ko inda al-azan al-maghrib qawluhu Allahumma hadha. Ya ko an misali an sa misali cikin zace ba sai misali sai wannan lafazin ba. An gane? Amma an ce ana faɗa sanda ake yin kiran sallah ko bayan kiran sallan magriba din, ba akwai ɗan interval ɗan gab da ake samu kan a tada sallah ba. To sai ka ce Allahumma hadha iqbalu ko iqbalu laylaka wa idbaru naharika. Ya Allah, ga sane yanzu daren ka ya fuskanto mu, kuma yinin nan naka ko ranar ka ta zo ta wuce. Wa aswatu du'at ko du'atika, kuma ga sautukan masu tambayanka.
Wani na faɗa, wani ma na faɗa, wani ma na faɗa. To ni din ma ya Allah fa gafirli, ni ma ka gafarta min. An gane? Bi kama a ce zaka dan amfani da wata dama tana nan a ɓoye bayan kiran sallar magariba ake wannan. Yanzu ga dare ya to ya Allah, sannan kuma ga yini ya riga ya tafi, sannan ga bayi suna ta magana suna roƙo, to ni ma ina ciki, Allah ya gafarta mu. An gane? To sai a tasi ko almada tasi'a. To wannan fil qasar wal jam, maganan sallan kasaru da kuma jam'i, wa salatul marid da kuma sallan mara lafiya, wal khawf da kuma sallah ta tsoro, suke gaban mu yanzu. Hada sallah ko misali jam'un nan haka. Yace al qasar, me ake ce mishi qasar? Yace ma'anahu al qasar huwa salatu ruba'iyya raka'atayn bil fatihati wa sura, ko bil fatihati wa sura. Mun ce wani ya qasaru, me yayi kenan? Sallah ce yake da shi a kansa mai raka'a guda huɗu, bi ma'ana la'asar ake bin sa ko yake so yayi yanzu kam la'asar ne ko azhar ne ko kuma isha'i ne, ba su ne huɗu ne muke da su ba. To an ba shi dama in tafiya ta kama shi zai rage wannan sallan kawai sai su biyu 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 abin sa. Shi ake ce mishi qasr, bi ma'ana ya takaita wani abun da yake da tsawon sa haka nan, yanzu ya dawo da shi kaza. Amma al-maghrib wa subh, amma maganar sallan magriba mai raka'a uku nan da kuma asbahi dama mai raka'a guda biyu, fala tuqsarani, su ba ayin kasaru a cikin su, li kaunil maghrib sulasiyya, domin dama magriba raka'a guda uku ne, wasu bai kuma suna iya su kuma dama sallar asbahi guda biyu ne kawai. Sannan hukuma has, me matsayin sallan ƙasar misali a gurin mai tafiya? Yace hukumul mashru bi qawli sallallahu alaihi wasallam, an shar'anta ta bi mana zama aiki akan mu ta hanyar wa inda Allah yake cewa wa idza darabtum fil ardi, Bismillahir rahmanir rahim, wannan nassin Qur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min salati in kiftum, ko an menene in kiftum, eh, me ya ci gaba aya? A in kiftum, a ba shi ba ne ba, ba shi ba ne ba, ka dai tsaya nan kawai inda mun nema na kasa kawo gaba. Walaysa alaikum junahun wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru min salati in kuntum la. To mu tsaya dai kawai, shine nassin Qur'ani ne. Na yau in kuntum an yaftuna kuma lazina kafaru, shine wannan gaskiya magana, in kuntum an yaftuna kuma lazina kafaru. To ya ce wannan shine nassin da aka samu dalili da hujja a fili cewa eh ana takaita sallah. Wani sa'in ai sallan nan shine Allah ya ce to in an samu matsala wuri kaza iri kaza kaza kamar da shi kaza, wannan kana da ja akan shi. Don sai ce maka shi kawai bai da shi kasarin sa ba. Shine matsalar mu, wato kullum rashin sanin addinin shine matsalar mu, amma muna son addinin, muna son shi a cikin rai. Sai ka samu matafiya ce za a yi ƙasar, to ai ni ban ɗauko kasarin ba. Kamar ya ɗauka misali wani kaya ne in ya baro gida da babu shi, to yanzu bai abin nan ba. Wala Allah, wala Allah dalilin shine kamar in zan bar gida kila sai ni yanzu in zan tafiya, ya Allah tafiya ta kama ni kuma zan sallah kasaru zan yi. Wai kila kamar bai faɗi wannan ba sadda zai bar gida, to bai ɗauko kasaru ba. Ai ba ni ce ma misali ka faɗi wannan. Kawai tafiyan shine matsalar ka. Tafiya ta kama ka, ka tabbatar za ka yi tafiyan nan, ko ma ka ma fara tafiyan nan, kawai sai ka je inda aka ce in ka je gurin za ka yi sallah, in irin sallah kaza ta kama ka, to ka mai da ita kaza. Daga nan za ka yi abin kawai. Ba maganan ka baro da gida ne baka taho da shi ba. An gane? Ya ce wa qawli wa alaikum assalam. Yana nan gaba za mu zo kan shi insha Allah. Ka tsaya ka ji abin kan nan. Ai ba Kano ko zai da zaka je wannan kusa da abin nan kawai nan zaka je zaka sallah. Sanin shi hujja na biyu shine wa qawli rasul, ko maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam lamma su ila an da aka tambaye magana akan maganar kasarun nan. Yace sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, wannan wani sadaka ce Allah ya baku dama, ya baku akan ku, ya muku sadakan nan. Faqabilu sadaqatallah wa sadaqatahu, ku tam ku an shi sadaka Allah mana. Kaga ce misali a ni kawai zan cika sallah na ne waye kaza kaza kaza, a'a, tunda Allah ya ce ma kai in ta kinga za kaza kaza kai abunka, shikenan kai abunka. In ka ce ba za ka yi ba, kamar me ke nufi? Saukin da Allah ya maka ne baka san saukin? An gane? Ya ce wa sannan na biyu kuma hujjan shine bayan ga nassin Alqur'ani Ga maganar manzon Allah, sannan kuma akwai muwazaba. Muwazaba shine kullun titir ko yaushe manzon Allah bai taba bari ba. Yayi yau da ya tafiya, jiya ma da ya tafiya yayi, shekaran jiya ma tafiya yayi, har ya bar duniya in ya tafiya yana yin sallar kasaru. Shine muwazabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya lazimci tabbatar da yana yin wannan sallan koyaushe. Wannan taj'alu sunna mu'akkada, ganin cewa shi yana yin har ya bar duniya yana yin sallar ƙasar nan, ya san ya zama sunna, kuma sunna mai ƙarfi a gurin matafi. Za ka yi sallah ka za ka tafi kawai suka mai da sallan ka ƙasar. Ya ce idza ko idza ma is ma safara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam safaran illa wa qasara. Ba taɓa samun sallar za a ce manzo Allah ya tafiya ba tunan da ya kamata a yi ƙasar ba ce sai ya yi sallar kasaru. La qasara fihi wa qasara ma'ahu ashabu, ba ma shi kadai ba zai yi, kuma sahabansa ma kowa zai yi kasaru. Dama su ai min babu aula, dama su me suke jira? Kawai su ga manzo Allah yayi ne, to yayi kuma su ma za su yi abin su. Radiyallahu anhu ajma'i. An gane? To sai musafa, magana naka kenan yanzu. Yace al musafa allati yusannu al qasr fiha, fagen da za a ce mutum ya ci, misali ka sa gaba sai ka cinye fagen nan kaza, za a ce eh to daga nan ne in ka fara zuwa can din za ka yi ƙasar akan shi, shine musafa din. Lam yuhaddid an-nabi sallallahu alaihi wasallam li qasri masafatan yantahi, ba za a ce manzo Allah bai taba iyakance misali cewa ai daga wuri kaza ne zuwa wuri kaza in ka zo kasaru nan za ka yi kasaru ba, in ka to kana sallah ta kama ka a nan kasaru za ka yi ba. Manzo Allah bai iyakance wurin ba, bi ma'ana yawan tafiyar shi bai sa mata iyaka ba, shine iya da kafin ƙasar. Wa innama aljamhur sahaba wa tabi'in wal a'immatun nazar ko nazaru fil musafati allati qasara fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin sani kawai shine shi manzo Allah bai ce ga iyakar abin da za a yi tafiyan akan shi ba, amma da yake muna da abokan abin nan, abokan shi na tare da shi sun san me yake yi, sai ana kallon ina ne idan ya je zai yi kasaru, ina ne ya je ya dawo ba za a ga ya yi kasaru ba. Sai ka ɗauki wannan musafa ɗin, wannan fagen da ake cinyewa, sai to a to in ka samu lokaci kaza kai tafiya zuwa wuri kaza to za ka yi kasaru. Domin ai da manzo Allah ya je guri mai nisa irin wannan kuma ya yi kasaru. Amma in ya gaza wannan sai a ce mun je da shi bai kasaru ba, muka je muka dawo bai kasaru ba, kai ma ba za ka yi ba. Da kuma je can bai yi ba, sai suka tadda inda ya je yayi din tuqaribu arba'at burdin, tana gabda akaiwa misali ta kai wajen matsayin burdi guda huɗu. Faja'alu arba'ata burdin, kuma suka auna me aka ce mashi burdi, suka auna wannan arba'ata burdin din, burdin nan guda huɗu suka auna shi. An gane? Kun san abubuwan suna nan suna tafiya koyaushe. Misali daga nan zuwa Zaria ya kai mil 48? Eh? Ya kai? Ka san mil kuwa? Ba kilomita ba. Daga nan zuwa Zaria kilomita nawa ne? Kilo 77. To na gana ƙasar a daga nan zuwa Zaria ana ƙasar. Mutane suna yin ƙasar daga nan zuwa Zaria. Ko? Ala kulli halin akwai ruwayat za ka gani ga sunan za a gani a cikin mutawalat da kutub suna kawowa. Tafiya ma da ake kaman wannan za ka sahab mil 3 ma ana ce ana ƙasar ga abin ana yi. Amma dai wannan kam suna yi. Su da sun auna mana sun ce sai ya kai mil 48. Shine ahwat za a ce kai ƙasar a cikin shi. Shine haddan adana ko li musafir al qasr, shine iyaka matakin farko ki bi mana haddal adana, matakin farko da za a ce ka ɗauka kenan zaka je wurin sallar kasaru. Faman safaraha fi ghairi ma'asiyati Allah, wanda ya tafiyan nan ta mil 48, kuma tafiyan da ya ɗin nan ba maganar saban Allah ya je ba. Dama nan ne gizo ke aikin saƙon. Matsala kuma shine ba za mu kan adalci ba. In za ka ma kanka adalci ka san tafiyar da za ka san me zai kai ka. Wani sharri zai je ya kulla, ko kuma zai ba kawai labarin banza je ya ba da a wani wuri. To wannan tafiyar ba da labarin nan da yake sharri a cikin sa, da zai ma kanshi adalci ba zai ƙasar a cikin shi ba. Kawai dan ya san aiki ne zai yi na sabo kuma wahala ya sa kan zai dawo abin haka nan ba sauƙi daga wurin Allah. An gane? Amma sai ce wannan tafiyan kana tafiya ne neman abinci ne misali, kai fata ya auna ha gani. Yawa. To sai tafiyan halal bi mana fa yusalli ruba'iyya dhuhra wal asr wal isha. In kin tafiyan nan tafiyan naka na halal ne, halattacce tafiya ce zaka yi. Don haka za sallan azhar ta kama ka sai ka raka'a biyu, la'asar ta kama ka sai ka raka'a biyu, isha'i ta kama ka sai ka raka'a biyu.
Misali wannan ai farawa, misali yanzu kai da zaka je Kano, ina ya kamata in zaka yi sallah ta kama ka fara yin sallar kasaru? Daga gidanka ne? Aka ce ba daga gidanka ba, sai ka ina, sai ka fito wajen gonakin garinku, sai ka kama ka tafi abinka. Ba wai shine iyaka daga nan kawai zuwa daga cikin sai ka kasaru ba. Na?
Wanda ya fi bayan misali ya je aiki.
Na?
Ina ganin maganar saboda ya danganta da abin hawan da shi. Saboda ta iya da kuri ta iya cika. Sun sauƙi sun ci sauƙi. Ni da mahaifina da waɗansu zuwa wani gari na ne ma kuma da sanin wani abin da ake kawai. Tafiya ce ta doki bai kai irin mota wanda ce ta kilomita cikin ya danganta in ƙasa kuma ba za ka ya danganta ai ga yanayin tafiyar ka zuwa ƙasa in ƙasa ne wa.
To ka san matsalar ne? Shi wanda ya kawo shari'ar ya san za a jirgin sama. Ka san ne, ka gane? Ba magana mota ma misali, an san za a jirgin sama. Wannan abin naka yana da kawai misali an dan fi kamanta shi da maganan azumi. Azumi ne ake cewa wa anta sumu khairan lakum, amma an baku dama ku ajiye in kuna tafiya, ba ka fi shanu wuya ɗin nan ba. To maganar cewa akwai wahalan tafiya wannan yana nan, ana yin ta, amma tuntuni kasarun tana nan, kuma har gobe har kiyama ta tsaya wannan nasan alqur'ani nan ba a goge shi ba, yana nan. Kawai za ka yi tafiya, ka yi tafiya, ka kai sallan ka. An gane? Allah shi yafe mana. Allah shi yafe mana. Amma azumi shi ake na dan kula da magana akwai wahala ko ba wahala, wannan azumi yake ma wannan. Amma shi wannan tafiyan ƙasar kawai sunna shine. Shi yasa aka ce misali ai matafi me matsayin sallar juma'a akan shi? Mustahabi ne. Mustahabi ne. Za a juma'a ce bari tsaya in yi juma'a, shi a wurin shi mustahabi ne. Amma kai kana gida fa, juma'a me matsayinta? Farilla ce sai ka yi ta. Amma shi saboda tafiyan na san cewa tafiyan tana nan fa titir ne daga farkon musulunci har zuwa ƙarshen shi, an ba da wannan daman za a rage sallah. Matafi kawai ga abin da ke gaban shi. An gane? Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam, kace mene? Eh, ana jam'i, ana yin shi jam'i, ana yi. Ba kuna tafiya misali ko kuna da yawa ba, za ku yi ƙasar kuma a yi limanci a sallah sun ƙara gaba abu. Ana yi. To ina muka tsaya? Na huɗu ko? Yace ibtida'ul qasari wa intihauhu. Farkon fara sa da kuma ƙarshen sa misali. Yabda'ul musafiru qasara salatihi min maghadaratihi al-masakin al-baladi. Matafiyan nan zai fara sallan sa a rage a rage a rage na takaita ta da zarar kawai ya bar gidajen garin su. An gane? Riƙa ta misali akwai interval tsakanin Kaduna da Rigacikun, wani daji ne wurin. Amma yanzu daji ne? Daga Rigacikun kuma zuwa Marabar Jos daji ne, amma yanzu daji ne? Daga nan kuma to daga nan sai ka so masallar sai ka tafi abunka. An gane? Yace wa yastamiru yaqsuru ma'aha ko mahama talat muddatu safarihi. Kuma maganan kasarun nan kai ka ce kawai ka kai na ko daɗe na riga sallah raka'a biyu nan, a'a, in dai kana cikin halin tafiyan ne ka take yin kasarun ka, kai ta yin kasarun ka, shine abin da Allah ke so a gurin ka. Iya dogon lokacin da kai kana tafiya kana ila an ya'uda ila balti, har zuwa sanar da ce yanzu kuma ya dawo garin su. Misali a ce misali ka tafi kana cikin halin tafiya ne, yau kana nan, gobe kana nan, jibi kana nan, kana haka dai haka dai kana tafiya matsayin matafi, kai wata guda sannan ka dawo gida. To wata guda za ka samu kullum kana kasaru ne, babu ruwan shari'a, sauƙi aka yi maka maka basa wannan ka bi wannan sauƙi. Yace illa an yanuya iqamata, in Allah ya da in na ga wani jibi zan dawo. Misali ina hanya, ba na ce ina yin ƙasar kenan ba, na kuma shiga cikin Kano nan, ina nan ina jiran shi, yau na zo gobe aka ce mun zai zo jibin nan, bai zo ba. Aka ce a ya ce sai gobe, kuma gobe bai zo ba, ya ce a sai gobe, kuma gobe bai zo ba. To in za mu yi wata muna haka din muna hakan nan, ni ina matsayina na me kawai shi nake jira, ina ƙasar na ne da ya zo kai kwana 12. Eh, ko kana mika a zan zo ne gobe zan gama in koma, sai ba gama ba, Jibi zan gama in koma, sai ba gama ba. Haka ai wane ne a cikin su ke faruwa? Ka san abin da kwana 12 ne kawai ka cika sallan ka. Sai muke kwana 4 ma kawai in ka yanke shawara za ka yi kwana 4 kawai ka cika sallan ka, balle kwana 12. An gane? Salati ga Annabi sallallahu. Na to za ku bari addu'an kuwa? Na wa alaikum assalam. A to limamu zaka tambaya. Eh, na'am, kace mene? Eh. Amin. Eh.
Hukuncin kamar kan sallar juma'a ne. Idan ka zo ka samu liman yana tafiya, sai ka zo ka kulla niyyar sallah, ko ka zo ka samu liman, sai aka sallame, sai ya ce wai za ka sallame, za ka kai ma sallame, sai ka kulla wani niyya, sai ka yi sallar asuba. To malam, ya maganar da wancan da shi za ka sallame?
A'a, yanzu ka haɗa abu biyu na ai. Kana maganar juma'a ne ko kana maganar jam'i ne?
Ina maganar juma'a.
Yawa, to shi juma'a dama ka'idan sai ne ba a samun juma'a sai an samu raka'a ɗaya kamila. Ka san ana samun nan kurakuran da yawa. Mutanen ke sallah irin masu zuwa da gudun nan. Kawai sara an yi Allahu akbar, an zan ana tahiyya, shi ma zana tahiyya. An kuma gama assalamu alaikum, shi ma sai kawo raka'a biyu kawai tafi abun shi. Ba haka ake yi ba. Ka'idan juma'a shine sai ka samu raka'a kamila sannan ka miƙe kawo raka'a ɗaya kai sallama. In ka samu kawai ana tahiya ne, ana zaune ana tahiya, liman shi assalamu alaikum, kai ma assalamu alaikum, ka tashi kawai. A to yanzu baka da juma'a. Kawai sai ka koma kai iqama kai sallar azhar. Kuna da yawa sai ku jam'in sallar azhar. Eh?
In baka sallame ka samu zaman tafiya, ka samu jami'i, za ka ci karatu.
A ai shine ka samu tahiya, misali in sallan ba sallar juma'a ba ne ka samu jam'in sallar, ka kalli abin. Amma juma'a baka samu juma'a ba. Idan azhar ake misali kawai ka shigo masallaci ka samu tahiya, to ka samu wannan ladan jam'in da ake samu, amma sai ka kawo raka'o'inka gaba ɗaya. Amma kuma ita juma'a saɓaninta ne, in baka samu raka'a ɗaya kamila ba to baka samu juma'a ba. Kawai sai dai kai assalamu alaikum, ka kuma yi iqama, kai sallar azhar. Kuna da yawa sai ku jam'i. Ka gane wannan? To saura da kai sai mai addu'a. Da kai insha Allah ko wani aga da kai sai mai addu'a. Da sauri. Na'am. A to wannan su zaka tambaya me yasa suke yin ƙasar in sun je Katsina? Ya yi kwana nawa? Kuma da iyalin shi, shi ma da iyalin shi a can a Tabuka? Wato sai an cire sarrai tukunna. Shi mutum kana shiga gidanka yanzu kai ba ƙasar za ka yi ba. Kana shiga gidanka inda iyalanka suke, ko kwana ɗaya za ka kawai kai mu cika sallah ne. Amma kana halin tafiya ka tafi wani gari ne misali, kana matsayinka na bako, sai ka yanke shawaran za ka yi kwana 4 sannan za ka daina yin ƙasaru. Ko kuma kana jiran wani abu ne, da an baka abun nan zaka bar garin, da an baka zaka bar garin, to ba a baka ba, nan kuma sai kai wata guda kana ƙasaru. Ka gane? To Allah shi mana. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ya riga an yi shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في نيجيريا. Wallahi jama'a mu sa mutanen Zamfara nan cikin wannan addu'an nan. Da Allah kowa ya addu'a da kansa ya sa mutanen Zamfara ɗin nan. Wannan abun ya kai musifan ya kai inda ya kai. Na ga wani clip ana sanyawa ne a bidiyo. An tara mutane maza da mata ana dukan su. Mutum, can you imagine yanzu lokacin ruwan nan, yanzu da aka kwana ruwan nan jiya, a ce can ma aka kwana ana ruwan nan. Bayan Allah nan suna nan a waje, kuma waɗannan mutanen ko tunani ma a jika cewar ba sa ji wai suna yin laifi tsakaninsu da Allah.
Kawai ba za a saki mutum ba sai an kawo kuɗi. Wannan masifa Allah ya mana maganinta. Allah shi ya mana wannan bala'i. Allah ya yi mana wannan bala'i. Allah ya mana maganin wannan masifa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati.